Bari ku ga NDC, that is wanda yake da needy desperate chatter, wanda yake da gaggawa a wurin chatting, wanda bai iya chatting ba, mata yana isan mata da sauri. Bari ku ga yadda yake chatting. Na rubuta ne, za ku yi dariya. "Hello, good morning my love. Ina kwana masoyiyana?" Bata mishi reply ba, ta bar shi a blue. "Baby, are you there? Baby, kina online kuwa? Na miki magana baki min magana ba." Can anjima. "I hope you are fine. Ina fata kina lafiya." Bata mishi reply ba. Sai can anjima bayan minti 5 ta ce hello. Bayan ta ce mishi hello, zai ce, "Kai, na gode wa Allah da kika min reply. Har na ji daɗi a zuciyana. Amma na ji shiru, ina ce wani abu ne." Ka gane? "My love, how are you?" That is mai gaggawa ya yi chatting. Masoyiyana, ina kwana again. Ina kwana, sai ta ce mishi lol saboda ba ta son chatting ɗin. Can anjima sai ce, "You have not been reply me my message. Me yasa ba kya min reply ɗin message ɗina? Ko na miki laifi ne? Ki yafe ni." Daman bai mata laifi ba, amma ba ta son chatting da shi ne saboda bai iya chatting ba. "Me yasa ba kya min reply ɗin message ɗina? Ko na miki laifi ne? Ki gafarce ni." "A'a, ba abin da ka mini." Sai can anjima sai ta ce, "Ina lafiya, lafiya na ƙalau." Sai ce, "I am happy you are happy. I'm also happy. Kai, na ji daɗi a zuciya na kina cikin farin ciki. Ni ma ina cikin farin ciki. Wannan abun zai min daɗi yau kina cikin farin ciki." Saboda ta mishi reply ba. "What are you doing? Me kike yi yanzu?" Ya tambaye ta, "Me kike yi yanzu?" Bata mishi reply ba saboda ta ji haushin tambaya. "Baby, you have not been reply me again. Masoyiyana, me yasa har yanzu ba kya min reply ne? Ko na miki laifi ne?" "A'a, ka gafarce ni, na fita waje ne ba tare da wayana ba, yanzu na dawo." "Oh, to hankali na ya kwanta yanzu. Na ji daɗi a zuciyana. Ni ina ce ai wani abu ne ya faru. I love you baby with all my heart. Kai, ina matuƙar ƙaunarki da zuciyana." Can anjima sai ta ce okay. Sai ta bar shi a okay. Ya ce mata fa ina matuƙar ƙaunarki a zuciyana, amma ta ce mishi okay. Bari ku ji. "When you come online, let me know." Idan kin dawo online, da Allah ki sanar da ni. Idan kin dawo online, da Allah ki sanar da ni. Can anjima tana online, bata mishi reply ba. "A'a, na ganki online kuma baki min magana ba, kuma na ce ki sanar da ni." Ta yi shiru, ta gani bata mishi magana ba. "Are you online, my baby? Kina online ne baby na?" Bata mishi reply ba. "Reply me my beautiful angel. Dan Allah, dan Annabi, ki min reply saboda hankali na kwanciya." Ta gani bata yi reply ba. "What are you doing by this time, my love? Me yake yi a wannan lokaci? Ai dare yayi, ki je ki kwanta mana." "Damuwarka ne? Me damuwarka da ni? Kai ne ka siya min waya da zaka ce in je in kwanta?" Ta mishi reply. "Allah ya huci zuciyarki gimbiyata." Ya mata reply. "Allah ya huci zuciyarki gimbiyana." Yana ce ko in ya gaya mata wannan kalma za ta ji daɗi ne. Ta ƙara fusata, abun ya bata haushi. Kalman ya bata haushi saboda kwata-kwata yana da gaggawa, bai iya chatting ba. Mr. Boring chatting, shirme ne chatting ɗin shi. "Allah ya huci zuciyarki masoyiyana." Can anjima. "I'm sorry. I did not mean to offend you. I just wanted to know because I care for you. I love you, I love you. I don't want to lose you." Da Allah ki yi haƙuri fa. Ban yi haka saboda in ci mutuncinki ba ne. Da Allah ina matuƙar son ki ne, shi yasa nake ta damuwa da ke. Shi yasa kowane bayan minti 1 nake so in ganki online in miki magana saboda bana so in rasa ki. Idan na rasa ki, ni kan rayuwana ya gurɓace, ya lalace. Na shiga 19. Mr. Boring chatting fa. Sai can anjima bata mishi reply ba saboda ranta ya ɓaci. "Dan Allah ki daina min haka, kin san zan yi kuka. Ni fa ban da wani masoyiya ban da ke, ke ne kaɗai rayuwana. Idan na rasa ki, ni kan na shiga uku, ko abinci ba zan yi." That is yanda Mr. Boring Chatter yake chatting. To idan kana chatting kamar wannan, ba macen da za ta so ka. Za ka gundiri kowane mace a duniya. Ka je ka siya littafi na ka koyi yadda ake hira da mace. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.